Amma mu dai wallahi ba abin da muke so kaman addinin Musulunci, ba abin da muke so kaman Annabi Muhammad, wallahi tallahi. Kuma ba muna shirye mu rasa komai da rayuwarmu, ba wai muna shirye, muna murna. Kuma wannan shi yake damun su, wai dan me musulmi zai wani so addini wannan tsananin san? Wai in ka so addini irin wannan san, ka zama extremist, ka zama fundamentalist, ka zama duk sunan da za a in ba hankali ma ce maka terrorist. An ce wani, ni ban ji ba, ban ji ba, kuma ba zan ji ba, ba zan ji ba, ba zan iya ji ba. Amma ga alama mummunar magana ce irin na wancan yarinyan yi. To abin da ba su fahimta ba, shi musulmi na gaskiya yana da iyakan haƙurinsa, yana da iyakan haƙurinsa, yana da wuraren da ba a taɓa masa, yana da wuraren da ba a taɓa masa. Mafi girma cikin wannan wuraren janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka taɓa wannan wajen, Allah ya kyauta. Saboda haka wannan ya kamata duk wanda zai zauna da musulmi ya gane, kamar yadda duk wanda zai zauna da mai bautan shanu a India sai ya kula masu da mutuncin shanunsu, ko mai bautan wuta ko macizai sai ya kula masu da mutuncin macizansu. To mu shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mutuncinsa jallayi ne a wajenmu, baya taɓuwa, baya taɓuwa. Idan kaga ya taɓu ba mai komai ba, ba mu da ikon yin koman ne, amma ko za mu ƙare, wallahi ba za mu bari. Wanda yake ba haka ba munafiki ne. Wanda yake ba haka ba bai jin haka a ransa, to imaninsa ba cikakke ba ne. Amma idan baka ci mutunci, wai amma dan makirci munafiki, wai ya ce wai wancan yarinyar, wai ba mu ce fa ko da ba wai muna ba wai dan kada ya ɗauka muna faɗi dan mu yadda da shi ne. No, ba mu ce wai yaran da suka kashe ta abin da ya dace suka aikata kashe ta da suka yi. A'a, wallahi mob killing ba daidai ba ne a musulunci, kowa ya sani. Amma laifinta ya linka abin da suka yi mata sau 1000. Mu kawai shi kenan maganar mu, ita abin da ta yi, masu lokacin kare haƙƙinta su ci gaba da yi, Allah ya ba su iko. Mu kuma lokacinmu na kare haƙƙin mutuncin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam, ba tare da mun ce extrajudicial killing daidai ne ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Wai amma dan munafunci, a'a wai ai cewa ta yi wai Jesus ne ya bata nasara a jarabawa. Ka ji fa mata yarinyar da ta dundunguma ashar. Wai amma wai a'a wai cewa ta yi Jesus ne ya bata nasara a jarabawa shi yasa musulmai suka kashe. To munafunci da makirci irin waɗannan da ƙulle-ƙulle, kuma tunda su suke da sauti mafi girma, na ga littafin ma wai da yayi shine best selling littafi a Amazon, saboda su suke da hanyoyin da za su suke da manabir da za su isar da ƙarairayinsu da makircinsu, su yi packaging ɗinsu, su isar wa duniya a ɗauki abin da suke faɗi a matsayin gaskiya. Wallahi tun da ya fara magana har ya gama ba abin da ya faɗa gaskiya. Wato in ce ba abin da ya faɗa gaskiya, zai ya faɗi magana, an faɗa abin da ya faɗa ya faru, amma ya fitar da shi daga context ɗinsa, ya ba shi wata fassara daban don ya faɗe shi. To ni ‘yan uwa, magana tana da tsawo. Me ya kamata mu yi ne wai dan fuskantar wannan? A kowa yana da role ɗin da zai a matsayin mu na al'umma, a matsayin mu na al'umman musulmi. Abin da ya kamata mu ƙara fahimtar musulunci, kuma mu ƙara isar da saƙon musulunci, kuma kada mu bari wannan abin da waɗannan suke yi ya tunzara mu, ya sa mu ta'addanci akan abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba, wanda ba su ji ba ba su gani ba. Akwai nagartattu, kuma ina zaton sun fi yawa daga cikin Kirista. Ko jiya, shekaran jiya, a tsohon shugaban babban cocin Ingila, Canterbury ne ake cewa shi ko menene, Canterbury, ya ziyarce ni a masallacin nan, mun zauna kusan awa 2, wato masu matukan tsada lokaci, awoyi masu matukan tsada. Welby Justin Na amfana ƙwarai da tattaunawarmu, kuma na gane akwai mutane waɗanda ba musulmi ba waɗanda suke son zaman lafiya, waɗanda suke son aiwa musulmi adalci, waɗanda suka fahimci musulmi na da haƙƙi kafin komai, suka fahimci mutuncin ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam da ya kamata a kare. Don haka mu nemo irin waɗannan Kirista ɗin, mu nemo irin waɗannan Kirista, mu ƙara ƙarfafa alaƙoƙanmu da su domin ƙalubalantan irin waɗancan azzaluman, wanda za a iya samun irin su kila a cikin musulmi, su ne 'yan Boko Haram, 'yan bandit, 'yan kaza, 'yan kaza, masu kan mai uwa da wabi. To, wato ina nufin rundunan son adalci da zaman lafiya ta yi duk abin da za ta yi ta ƙarfafi kanta da abokai wanda za su taimake ta cikin son adalci da zaman lafiya domin ƙalubalantar rundunan zalunci da ƙarya da ta'addanci irin su wannan Alfred ne. Wannan wajibinmu ne da duk abin da za ka iya. Don haka addinin Musulunci ya yi maka umarni da dukkan kyautatawa ga wanda ba musulmi ba, ka ƙura malejin kyautatawanka. Mu ba muna faɗi wai dan wai kawai zan faɗi a misali ne, amma ba wai dan son birge kowa ba. Dan abin da kamar da na ce, in har zan faɗi na yi sallah ko zan faɗi na ci abinci, to zan faɗi na yi wannan dan addini na ne ya mun umarni da shi. Ina da wata al'ada wacce da yawa da yawa suna mamaki wanda suke tare da ni, wanda suke tafiya tare da ni. Idan da nake yawan tafiya a mota, duk sati ina tsakanin Kano da Abuja. In na fita kuma lokacin ƙasa na ɗan kwance lafiya, in na fita a hanya mota ta na da wajen da zan ɗauki mutum ɗaya, kuma ya zama ga musulmi da Kirista, Kirista nake ɗauka. Kirista nake ɗauka. In ina da ₦10, in ba zan iya raba masu ba, to zan ba Kirista. Saboda ina ganin wannan wata hanya ce ta isar masa da saƙon karantarwar musulunci mai kyau.